أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيد الخلق أجمعين، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, muna tattaunawa dangane da ayar Qur'ani da take cewa bismillahir rahmanir rahim, Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zuriyatan ba'daha. Kai yawa yanda yake dazu nan yayi, ba sai dole ya nisa ba. Zuriyatan ba'daha min ba'd wallahu samiun alim. To mun fassara wannan har zuwa baya can da Allah subhanahu wataala yake faɗi da cewa قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Duk wannan mun fassara shi ta yadda ba kawai tarjama ba, fassara mun yi ta yadda ta bayyana kan cewa mahaifiyar Maryama, wato ita ce matar Imrana wadda na kira da Hannatu, ta kasance ta haifi ya mace wadda ba ta tsammanin za ta kasance a karɓaɓɓiya a masallaci ko kuma wurin bauta, saboda al'ada ba ta bari a haka. Amma Allah subhanahu wataala ya amince ya karɓi abin haihuwarta, ta ɗauka namiji za ta haifa. To sai da Maryamu bayan an haife ta, Zakariya ne ya ɗauki nauyin kulawa da ita bayan an yi ƙuri'a kamar yadda bayani ya gabata. Sannan kuma ko da yaushe je wurinta zai samu abincin da ba na wannan lokacin ba, abincin wani lokaci, wato kayan itace da shi ya fi bayyana, sai samu ba a wurinta na ba lokacin ba. Zai tambaye ta daga ina ne kika samu wannan abincin, da ce min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab, ai Allah yana azurta wanda ya so ba tare da wani hisabi ba. To anan a tsaya wanda muka yi a zaman da ya gabata, na ce zan zo mana da wata ruwaya ko in ce wasu ruwayoyi waɗanda suke kwatanta Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da mene, da ainihin Maryam. Sheikh Makarim ya kawo ɓangare, sannan Sheikh Muguniya ya kawo wani ɓangare. Zan ciro wanda Sheikh Muguniya ya kawo saboda takaicinsa, sannan kuma da fuskokin ruwayarsa. Na Sheikh Makarim fuska ɗaya ne, amma shi ya kawo fuskoki kamar guda uku, wanda in ka haɗa waɗannan ruwayoyi din zaka ga daga zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai samu maka kusan tabbas akan cewa manzon Allah ya faɗa ma Fatima wannan magana din. Yake cewa wa hadatha mithlu hadhihi al-karama li sayyidati nisa'i Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan karama na sayyida Maryam na azurtawa da abinci ko kuma azurtawa da kayan marmari na wani lokaci da ba lokacin ake rayuwa, irin shi ya tabbata ga Fatima 'yar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Qad jaa fi tafsir Ruhul Bayan, ya zo a tafsirin Ruhul Bayan li Sheikh Ismail a haƙi inda tafsir qaulihi ta'ala, lokacin da yake fassara wannan faɗi na Allah ta'ala, hikayatan an Maryam, huwa min indillahi. Ana nakalto Maryamu tana cewa wannan abu da Zakariya ya tambaye ta daga wurin Allah ne. Ja'a fi hadha tafsir ma nassahu bil harf. Ya zo a cikin wannan tafsiri na Ruhul Ma'ani, na Ruhul Bayan, ga nassinsa da harafinsa, yake cewa ja'a annabiyu sallallahu alaihi wa sallama fi zamani qahat. A wani lokaci da aka yi fari, manzon Allah ya ji yunwa sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Akwai ruwayoyi da suke cewa manzon Allah baya kishirwa, baya yunwa, wato a harkan mu'jiza. Akwai kuma wasu ruwayoyi da suke cewa manzon Allah yana kishirwa, yana yunwa. Zaka gansu kuma dukkan su babu laifi. To hada su guda biyu ne, wancan da yake kore masa kishirwa da yunwa a wani hali na musamman ne, wanda kuma yake tabbatar masa kishirwa da yunwa a wasu halaye na musamman. Saboda haka wannan na ɗaya daga cikin wanda yake tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa yunwa wani lokaci a lokacin ana fari. Fa ahadat lahu Fatima ragifatayn wa lahaman. Sai Fatima salamullahi alaiha ta masa kyautar faifai biyu na biredi, falle biyu na biredi, wa lahaman da nama. Fata sai zo mata, wa iza ba tabaqin indaha mamlu'u khubzan wa laham. Ko sai ga wani kwano a gurinta cike da biredi da nama. Wato ba manzo Allah, bayan ta ba manzo Allah, ta aika manzo Allah da wannan abu, da ya zo wurinta sai ya samu kwano cike da nama kuma da biredi, irin biredin su mai faifai ɗin nan. Qala laha, yake ce mata, anna laki haza, daga ina kika samu wannan? Lokacin kun ana fari aka ce. Qalat huwa min indillahi, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tace daga wurin Allah ne, Allah yana azurta wanda ya so ba da hisabi ba. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, alhamdulillahi alladhi ja'alaki shabihatan bi sayyidati bani Isra'il. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya ki mai kama da shugabar bani Isra'il. Wace ce ita? Sai da Maryama. Summa jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Aliyan wal Hasanai. Sannan manzon Allah sai ya hada Imamu Ali da Hassan da Husaini a guri ɗaya. Wa jama'a ahla baitihi, ya hada mutanen gidansa gaba ɗaya. Fa akalu wa shabi'u, suka ci suka koshi daga wannan rage fatai na da fallabi na biredi da nama yanka ɗaya, ko kuma da dai nama wanda ko da an yanyanka dai ba mai yawa ba, shin mutum ɗaya. Suka ci suka koshi, wa baki ya ta'amu kama huwa, abincin ya saura kamar yadda yake. Irin wannan mu'jiza ta faru a farkon aiko manzon Allah, lokacin da zai bayyana karantarwarsa, lokacin da Allah ya ce masa ya tsawatar da danginsa makusanta, ya tara danginsa makusanta Banu Abdul Muttalib a Makka. Sannan ya musu abincin mutum ɗaya, ya ba su madara na mutum ɗaya. Suka ce, ya ka tara mu wajen mu 40, sannan kai mana abincin mutum da ya ce to mutum ɗaya din ya ci. Mutum da ya ce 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 iyaka ce shi ya bari abincin na yadda yake. Ya kwankwaɗi madara, ya kwankwada, ya kwankwada kofi ɗaya, amma duk inda ya aje madara nan ya ƙara kafa kai, ka kwankwada, ka kwankwada, ka kwankwada, ka ƙara aje kofi yana. To haka ya gaje ba mutum na biyu, mutum na biyu ya ce koshe ba mutum na uku, mutum na uku ya ce koshe ba mutum na huɗu. Haka suka yi har su 40. Sai da suka gama, manzon Allah ya karɓa ya cinye wannan abincin gaba ɗaya, ya ƙare a hannunsa. Sannan ya karɓi madara din ya kwankwaɗe ta, ta ƙare a hannunsa. Sannan ya faɗa musu saƙonsa shi Allah ya turo shi. To irin wannan gashi Fatima salamullahi alaiha, Allah ya bata wannan karama din, ta ba manzon Allah fallabi na biredi, ta ba shi nama wanda bai wuce cin mutum ɗaya ba, amma ya tara Ali da Hassan da Hussein, ya tara sauran mutanen da ke cikin gidansa sun ci sun koshi, amma abincin yana nan kamar yadda yake. Fa awsa'at Fatimatu ala jiraniha, don haka Fatima salamullahi alaiha ta wadata ma makotanta kuma daga wannan abinci da su manzon Allah suka kiska bari, ta yawaita ma makotanta, ta yalwata musu, ma'ana ta ba su. To wannan ruwaya ta ɗaya kenan.
Wanda Muguniya ya kawo daga cikin tafsirin wane? Daga cikin tafsirin Sheikh Ismail Al-Haqi, wanda ake kira da Ruhul Bayan. A cikin littafin Zakhair al-Uqba na Muhibbuddin al-Tabari ya ce inna Aliyan istaqrada dinaran. Imam Ali ya taba aran rancen dinari ɗaya, liyashtari bihi ta'aman li ahli, dan ya je ya sai ma iyalinsa abinci. Faltaqa bil Miqdad bin al-Aswad fi hal al-khuruj, fi hal iz'aj. Sai ya hadu da wane? Sai ya hadu da Miqdad bin al-Aswad cikin halin kuntata. Walamma sa'alahu al-imam, da imam ya ga halin damuwa tare da shi, ya tambaye shi, qala taraktu ahli yabkuna ju'a, ya ce na bar iyalina da mutanen gida suna kuka saboda yunwa. Fa asarahu bid dinari ala nafsihi wa ali. Sai Imam Ali da kanan dinarin guda ɗaya ya fifita buƙatar Abul Aswad Du'ali, ya bashi al-Miqdad bin al-Aswad, ya bashi, ya ce je ya saya ma iyalinsa abin da zai saya musu, shi kuma ya haƙura iyakan abin da ke gare kenan, rance mai ya haƙura. A irin wannan halin ne zaka tarar Allah subhanahu wataala yana siffanta su ahlul bait alaihim salam da cewa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wato suna kuntata ma kansu sai da za su gabatar da bukatun wasunsu ko da lokacin da suke da tsananin buƙata. To irin wannan misdaki ɗaya ne. Wan talaka ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa salla khalfa. Sai Imam Ali daga nan ya wuce wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya salla bayan sa lokacin sallah. Wa ba'da salat ala nabi sallallahu alaihi wa alihi li Ali, sai manzon Allah ya ce mai Imam Ali alaihi salam, hal indaka shay'un ta'ashayna bih, kana da wani abu wanda za mu ci abincin dare da shi? In manzon Allah yake ce mai Imam Ali. Wa ka'anna Allah qad awha ilayhi an yata'ashsha inda Ali, kaman Allah ya masa wahayi ne cewa ya ci abincin dare a wurin Ali. Kaman akwai wahayi da Allah subhanahu wataala ya ga manzon Allah cewa ka je ka ci abincin daren ka yau a wurin Ali ne. To zama haka bayan sun yi sallan isha sai yake ce masa, kana da wani abu ne wanda za mu ci abincin dare? Fa atraqa ala ra'sihi la yatiqul jawab, sai ba zai iya ansa da baki ba, sai kada kai, wato babu. Fa akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi yadihi, sai manzon Allah ya kama hannun Imam Ali, wan talaqa ila baiti Fatima, suka tafi zuwa gidan wane? Gidan Fatima Zahra salamullahi alaiha. Wa idza bi hafnatin min at-ta'am, sai ga kwanan abinci. Da suka je gidan Fatima sai ga kwanan abinci. Imam Ali bai tafi ya bar wannan kwanan ba. Sai ga kwanon abinci sun samu. Fa qala laha Ali, sai Imam Ali ya ce mata da mamaki, anna laki hadha, daga ina kika samu wannan ya Fatima, wannan abincin? Sai da mai rance, ya san babu abinci a gida. Qala lahu annabi, sai manzo Allah ya bashi amsa, ya ce haza sawabud dinar, wannan shine ladan dinarin ka guda ɗayan nan wanda ka ba Miqdad. Wa alaikum. Yace haza min indillahi yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, wannan daga wurin Allah ne, Allah yana azurta wanda ya so ba tare da wani hisabi ba. Sannan manzo Allah ya ci gaba da cewa alhamdulillahi alladhi ajraka ala ya Ali majra Zakariya, ya ce ina godiyan Allah wanda ya tafiyar da kai irin yadda ya tafiyar da Annabi Zakariya, wa ajraki ya Fatima majra Maryam, ke kuma ya tafiyar da ke yanda ya tafiyar da Maryam, ya miki irin abin da ya ma Maryam, kai kuma ya maka irin abin da ya ma Zakariya. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab, sai manzo Allah ya ce duk lokacin da Zakariya ya shiga mihrabi wajen inda rizqa, sai ya samu arziki a gurin ta. Ya karanta wannan aya. To a nan riwaya ta kare. Thumma qala Muhibbuddin at-Tabari, sai Muhibbuddin at-Tabari mai Zakhair al-Uqba, wanda a cikin nan ake ciro wannan, yake cewa kharraja hadha al-hadith al-Hafiz ad-Dimashqi fi al-arba'in at-tiwal. Yace Hafiz ad-Dimashqi ya fitar da wannan, yayi takhrijin wannan hadisin a cikin al-arba'un at-tiwal. Wannan hadisi ya kare ƙarshen ta. Kun ji fuska ta biyu da ya kawo wannan hadisin. So yanzu wannan hadisin da za a kawo kuma hadisai guda biyu Zai faɗi wani magana da wasu maganganu da manzon Allah ya ce ma Fatima, wanda yake nuna irin wannan karamcin nata yana ɗaga ta, yana ɗaga matsayinta a gurin Allah. Wa ja'a fi sahihi Muslim, ya zo a cikin Muslim, babu fada'il bintin nabi, a babun falalolin yar manzon Allah. A cikin Sahih Muslim, babun falalolin yar manzon Allah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala li ibnatihi Fatima, cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi ya ce ma diyarsa Fatima, amma tardaina an takuni sayyidatu nisa'il mu'minin, baki yadda ki zamanto shugabar matan mu'minai ba, aw sayyidatu nisa'i hadhihi al-umma? Wala alla mai shakkan daga ruwaya ne, wato mai shakka din mai ruwaya ne, ba wai manzon ne ya faɗa ka ba. Ko kuwa a'a, kila manzon Allah cewa ko kuma ki zama shugabar matan wannan al'umma. Wannan ƙarshen abin da Sahih Muslim ya fitar kenan. Wa naqala Sayyid Muhsin Al-Amin fil juz' ath-thani min Ayan Shi'a, ɗaya daga cikin manyan malaman Shi'a, a cikin littafin Ayan Shi'a a mujalladi na 2 ya fitar a babin Siratu Zahra, sirar Fatima salamullahi alaiha, naqala an Sahih al-Bukhari, shi kan shi ya naqalin Sahih al-Bukhari ne, mana cikin Bukhari ya fitar. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi qala, cewa manzon Allah ya ce, Fatimatu sayyidatu nisa'i ahlil janna, Fatima shugabar matan yan aljanna ne. Wa aidan naqala an al-fusul al-muhimma, har ila yau Sayyid Muhsin Al-Amin a cikin wannan littafi nashi mujalladi na 2 na Ayan Shi'a ya fitar daga Fusulul Muhimma na Ibn Sabbag al-Maliki, ba Maliki Ibn Sabbag, cewa anna al-Imam Ahmad, cewa Imam Ahmad bin Hanbali ya ruwaito, rawa fi musnadihi, ya ruwaito a cikin musnadinsa, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi, daga manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, annahu qal, cewa shi ya ce, Fatimatu sayyidatu nisa'il alamin, cewa Fatima shugabar matan duniya ne. A ƙarshe ya zo a cikin Zakhairul Uqba na Muhibbuddin Tabari, a babin da ya anwana shi da ma ja'a fi siyadatiha wa afdaliyatiha, abin da ya zo dangane da shugabancinta da fifikonta. Wato a cikin Tabari abin da ya fitar kenan a cikin Zakhairul Uqba, Muhibbuddin, ba Ibn Jarir ba, Muhibbuddin Tabari. To, qala Tabari ma nassuhu bil harf, Tabari ya faɗa ga nassunsa da harafinsa, ya ce adan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Fatimata wa hiya marida, manzon Allah ya ziyarci Fatima, ya je dubiya ma Fatima salamullahi alaiha a lokacin ba ta da lafiya. Faqala laha, kaifa tajidinaki ya bunayya? Yace ya lafiyar ki yake, yake yata? Qalat anni waja'a, tace akwai ciwo baba. Wa yuzidni mali da'amun akulu, tace wani abu kuma da ke kara min wannan shine ba abincin da ma da zan ci. Diya ne da mahaifinta. Faqala ya bunayya, sai ce yata, amma tardaina annaki sayyidatu nisa'il alamin, baki yadda ba, ba za ki yadda ki zama shugabar matan duniya ba? Faqalat ya abati, tace baba, fa aina Maryam bintu Imran? Ya zancen Maryam bintu Imran wanda cikin Alqur'ani Allah ya kira ta da sayyidatu nisa'il alamin, ya ita kuma zancenta? Qala tilka sayyidatu nisa'i alamiha, ya ce wannan shugabar matan lokacinta ne, duniyarta, lokacin da Allah ya halicce ta, a lokacin da ta rayu ba macen da ta wuce ta. Wa anti sayyidatu nisa'i alamiki, ke kuma shugabar matan duniyar ki ne. Amma wallahi, ya ce na rantse miki da Allah, laqad zawwajtuki sayyidan fi dunya wal akhirah, na aura miki wanda yake jagora ne, shugaba ne a duniya da lahira, Ali ibn Abi Talib.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allah. ثم قال الطبري، sannan Muhibbuddin Tabari ya ce, kharraja hadha alhadith Abu Umar, Abu Umar ya fitar da wannan hadisin, wa kharrajahu al-Hafiz Abu al-Qasim ad-Dimashqi, sannan Hafiz Abu al-Qasim ad-Dimashqi ya fitar. Sauran kuma bahasin Sayyida Fatima salamullahi alaiha zai zo a nan gaba, wato kenan ba za mu samu ba na bakila, ko kuma ina jin sati mai zuwa, saboda in Allah ya kai mu zaman da za mu yi da sati mai zuwa, kwana 3 da za mu yi insha Allah, ina jin Ranar ƙarshe zai zama shine ranar Alhamis, mai ranar Laraba shine zaman da za mu yi. Rana wata yau mana shine ƙarshen zaman mu, za mu yi sallama, za mu rufe. Saboda haka nan kila mai zama ɗaya, zama biyu kuma ya zama bayanin rufewa ne, jawabin rufewa zama biyu, zaman maki biyu, ko kuma mai zama ɗaya, zaman ƙarshe mu ɗauki lokaci ya zama shine jawabin rufewa, mai zama biyu a jere, za mu iya yin haka. To zaman ƙarshe kenan zai zama jawabin rufewa, za mu iya yin haka insha Allah. To insha Allah aya ta 42, indai har Allah ya mana muwafaka mun kai nan din, tun daga shi yanzu yau za mu karanta aya ta 40. Mun ga kenan a mako mai zuwa za mu karanta aya ta 42 ta cikin wannan sura mai albarka ta Ali Imran. To zancen wace ce shugabar mata gaba ɗaya, sannan ya wannan zai haɗu kasancewar Fatima shugaban matan duniya da Maryamu shugaban matan duniya, manzon Allah zai warware, amma a nan gashi an warware mana. To wannan shine ruwayar da nace na san kawo dan mu kammala bahasin mu dangane da abin da Allah subhanahu wataala ya fifita Maryamu da shi lokacin ta. Allah subhanahu wataala ya fifita yar manzon Allah. To ai ba abin mamaki ba ne, saboda mahaifinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zama shine shugaban al'umma gaba ɗaya, kuma shine shugaban dan adam gaba ɗaya, shine shugaban wanda ya taka doran ƙasa gaba ɗaya, kai fiye da haka shugaban duk wata halitta da Allah subhanahu wataala ya. Saboda haka shine shugaban talikai ɗungon, saboda dama dan adam shine mafificin talikai, dukkan halittar da Allah ya ba kamar dan adam. To kuma manzon Allah shugaban dan adam ne, a ƙarshe shugaban dukkan talikai ne. Haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kanshi manzon Allah ne yake cewa Fatimatu bid'atun minni, Fatima wata tsoka ce a jikina. Yubghiduni ma yubghiduha, shine miqdarin abin da Bukhari ya fitar. Abin da ya fusata ta ya fusata ni. A wasu ruwayoyin wanda zaka samu a wasu littattafan hadisai, wa yurdini ma yurdiha, abin da yake yadda da ita yana yadda da ni. To a nan zaka tarar da cewa irin wannan hadisin duk da musulmi sun inganta shi, amma sun jefa shi a babin falala kadai. Mu ma mun yadda yana cikin babin falala, amma bai takaita da babin falala ba. Mu a ganin mu ɗaya daga cikin abin da yake nuna ismar Fatima salamullahi alaiha shine wannan hadisin, shine faɗin manzo Allah tsokarsa ce. Duk abin da ya dadda ita ya dadda ni, duk abin da ya fusata ta ya fusata ni. Akwai wani abu ne wanda zai fusata manzon Allah alhali yana yadda da Allah? Kaga babu shi. Akwai wani abu ne wanda zai yadda da manzon Allah alhali yana fusatar da Allah? Kaga babu shi kenan. Don ta'abiri zaka iya cewa duk abin da ya yadda da manzon Allah ya yadda da Allah, duk abin da ya fusata Allah, manzon Allah ya fusata Allah, duk kuma abin da ya yadda da Allah ya yadda da manzon Allah, duk abin da ya fusata Allah ya fusata manzon Allah, saboda manzon Allah masumi ne. Haka ne? To sai manzon Allah ya ce to Fatima kuma duk abin da ya yadda da ita ya yadda da ni. Kenan ashe duk abin da ya yadda da Fatima yana layin yaddan Allah, duk abin da ya fusata Fatima yana layin fushin Allah. Wannan nassi ne akan ismarta in za a yi nazari akan wannan ruwaya din. Inda zancen kawai ya ce ta jini na, manzo Allah ba zai ce, ba zai faɗi ƙarya ba, ba zai faɗi wani abu da ba haka ba. Ya ce da abin da ya fusata ta ya fusata na, alhali ba haka ba ne. Idan akwai misdaki ɗaya wanda za ta iya fusata akan abin da zai yarda da Allah, to wannan ba zai yiwu kuma ya fusata manzon Allah ba. Dole manzon Allah yana layin Allah ne. To inda akwai wannan kenan, ashe kenan akwai abin da zai fusata Fatima bai fusata manzon Allah ba. To manzon Allah kuma shi kuma ya ce duk abin da ya fusata Fatima ya fusata ni. Ka gani manzon Allah in dai maganan shi ake ji a ɗauka, to mu mun fahimci haka, akan haka muke mu'amala. To babu mamaki idan shi ya zama shugaban dukkan talikai, shugaban dukkan al'umma, shugaban dukkan annabawa, har da Annabi Isa. Saboda Maryamu ta ƙara samun darajanta ne saboda ta haifa Annabi Isa. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya haifa Fatima. Saboda haka abin da ya haifa tana da fifiko kenan akan kowace mace. Haka ne, saboda diyar manzon Allah. Allah yana cewa hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'un alim, innaka sami'ud du'a. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. Aya ta 138 zuwa 40, wato 38, 39. Hunalika, A nan ne, a wannan gurin ne, a wani wuri. To bari ku ji fassara tafsiri. Hunalika, a wannan wurin ne da'a Zakariya, Zakariya ya yi wa ubangijinsa addu'a, ya addu'a zuwa ga ubangijinsa. Qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Yace ya Ubangiji, kai mun baiwan zuriya tsarkakakkiya daga gare ka, innaka sami'ud du'a, kai mai jin du'a'i ne. Fanadatul mala'ika, sai mala'iku suka kira shi. Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana tsaye yana sallah a mihrabin wurin ibadarsa, yana ibada a wurin bautarsa, cewa annallaha yubashshiruka bi Yahya, Allah yana maka albishir da Yahya mai waɗannan sufofin, musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskata wata kalma daga Allah. Haka ne, wa sayyidan wa hasura, wanda yake shugaba ne, wanda kuma mai kange kansa ne hatta daga aure. Haka ne, mai kange kansa ne daga aure. Za mu zo mu faɗi menene yasa kange kai daga aure zama falala a babin Yahaya. A wurinka da wurina ba dole ya zama falala ba. A cikin al'umma Annabi Muhammad aure yake sunnata ne, wa man ragiba an sunnati falaysa minni, wanda ya ji ya wadata daga sunnata ba tare da ni. Haka ne. To amma ga nan aya tana cewa wa hasuran, da haka ne wasu ma suka so su fassara shi da dandakakke, wala ya billah, wannan ba haka nan ba ne. A'a, wa hasuran, kamamme hatta daga aure, wa nabiyyan, kuma annabi, min salihin, daga salihai. Kai, wannan baiwa da yawa take. Duk waɗannan sufofi Allah ya gaya masa kafin zancen, ba kafin ya samu da kawai ba, a'a, a lokacin da ya yanke ƙauna daga samun da. Ba ka yanke ƙauna daga ramar Allah, ramar Allah daban, amma ya yanke ƙauna daga samun da. Saboda mai sai ce qala rabbi anna yakunu li ghulamun, ya ce ya Ubangiji, ya za in samu da, wa qad balagani al-kibaru, girma ya zo mu, shekaru sun nausa, na tsufa, wa mar'ati aqirun, ga matata ba ta haihuwa, shekaru sun ta ma kai sun li'as, shekarun daina haila gaba ɗaya. Qala kazalika Allah yaf'alu ma yasha, to ai haka Allah ke aikata abin da yake. Bari ku ji fassara. Qulna, inji Sheikh Makarim, za mu dabbaka abin da Sheikh Makarim zai faɗa. Qulna inna zawjata Zakariya wa ummu Maryam kanata ukhtai. Mun ce a matar Zakariya da mahaifiyar Maryam sun kasance ƴaƴan uwa ne su biyu. Da haka ne muka ce da Annabi Isa da Annabi Yahaya ƴaƴan mata ne. Kun gane? Ma'ana iyayensu mata guda biyu, dukkan su menene? Dukkan ƴan uwan juna ne, shine ma'ana ƴaƴan mata. Haka ne? To mun faɗi wannan. Wa kanata arifata wa kanata aqiratan, duk su biyun matan sun kasance ba su haihuwa. Ga su ƴan uwan juna ne guda biyu, duk ba su haihuwa. Wa inda ma razaqat ummu Maryam, lokacin da Allah subhanahu wataala ya ko kuma ruziqat ummu Maryam bi lutfin min Allah subhanahu wataala hadhihi zuriyya salihah, lokacin da Allah ya azurta mahaifiyar Maryam, hatta ma bakance, lokacin da Allah ya azurta mahaifiyar Maryamu da zuriya saliha, ra'a Zakariya khasa'is hal ajiba. Annabi Zakariya ya ga abubuwan ban mamaki da suka keɓanta da wannan ƴaɗin, wato Maryama abin haihuwa. Haka ne, tamanna an yarzuka huwa aidan zuriyatan saliha, sai fatan Ubangiji ya azurta shi shi ma da zuriya saliha, zuriya tsarkaka wa tsahira. Wala alla mahaifiyar Maryamu, abin da ita ma yasa ta yi addu'a, ta ce ya Ubangiji, ka azurta ni abin haihuwa, kuma in na haihu na yi alkawarin zan sadaukar da ɗarin ya zama mai hidimar gidan bauta. An ce wata tana zaune sai ta ga tsuntsuwa tana ɗaukan abinci tana ba ɗiyarta ta baki. Tsuntsuwa tana ɗaukan abinci ta baki tana ba ɗiyarta ta baki. Shikenan, wannan sai ya motso umuma a cikin mace, sai ya motso ƙaunar umuma da san zama uwa. Shine ita ma ta roƙi Ubangiji, ta ce ya Ubangiji, ni ma ka azurta ni da ɗiya, ka azurta ni da abin haihuwa wanda zan sadaukar da shi zuwa ga mene, zan sadaukar da wannan daɗin zuwa ga ɗakin ka dan ya zama to yana hidima. Sai Allah ya bata Maryamu. Shine ta ce rabbi inni wada'tuha unsa, ya Ubangiji, gashi kuma na same ta ya mace, alhali ya mace ba a sa ta ta zama mai hidimar wurin bauta a lokacin nan. Ina Allah ya ce wa laysa zakaru kal unsa. Haka ne, wasu ce zancenta ne, wasu ce zancen Allah ne. Alhali mace ba kamar namiji ne. In zancenta ne ya zama to mace ba kamar namiji ba ne, wato namiji yana zama a gidan bauta, mace ba ta zama. A wani zancen Allah ne ce laisa zakaru kal unsa. Wannan mata din wanda muka fi ƙarfafa wannan fassara, wannan wanda kika haifa mace din ba kamar sauran maza ba ne, ma'ana ita za a iya aje ta, saboda dama abin da ake gudu da mace shi ne tana al'ada ba ta shiga wurin bauta.
To wanda zaka aje shi ka sadaukar da shi ya zama yana bauta ko da yaushe, ta yaya kuma zai zama mace? Idan ya zama mace, lokacin al'ada ya zo, to kaga wannan alƙawarin ba zai, za ta fita to daga ɗakin bauta ta lokacin zuwa gani. Hatta a lokacin idan mace na al'ada ba ta shiga wurin bauta. Saboda haka nan mu ma a namu addinin haka ne, mace ba ta zama a cikin masallaci in tana al'ada, ba ta ƙetare hatta masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne da masallatai masu alfarma, ba ta ɗaukan wani abu a cikin masallacin, ba ta aje wani abu a cikin masallacin. Haka ne, sannan ba ta zama a cikin wasu masallatai. Haka mai janaba ma. To mace ya za a yi kuma an yi alƙawarin za ta zauna, za ta ringa hidima a ɗakin ma, nan ne zai zama wani zaman da gaba ɗaya. Sannan a daidai lokacin kuma tana al'ada. Shine wannan walaisa zakaru kalunsa, ma'ana ita sai da Maryam salamullahi alaiha, Allah zai share mata wannan, ma'ana zai zama ta za ta zauna a cikin ɗakin bauta, al'adam bai zo mata ba, shikenan ba. Ba Allah ne ke saka. Kun ga baiwar Allah subhanahu wataala. Wato babu wani abu da Allah subhanahu wataala zaka ga yayi shi babu hikima. To yanzu ka ɗauka, kaga Zakariya, na ce muku suna da alaka da Maryam ko? Lokacin da Maryamu, a zamanin Maryamu, ita masumiya ce a itikadin mu. Tunda masumiya ce, ba za ta auri kowa ba sai masumi. Ma wanda take masumiya ba ta auren wani sai masumi, saboda masumiya wanda baya kuskure. To idan ya zama to mace ba ta kuskure, mijin da za ta aura yana kuskure, ita kuma wajibi ne ta bi mijinta. To mijin kuma ya zo hore ta da abin da yake saban Allah ne, a nan wurin za ta bi shi ko ba za ta bi shi ba? Amma ita kadai ne ta san saban Allah ne, shi bai san saban Allah ba ne. A ka'idar ta na masu mai ta fahimci saban Allah ne, amma shi bai san saban Allah ba ne. To a nan za ta bi shi ko ba za ta bi shi ba? Za ta bi shi ba. To za a ta zamanto matarsa, alhali kuma zai umarce ta akan abin da ya san haƙƙinsa ne, a iyaka ilimin shi bai saba ma addini ba, ita kuma iyaka ilimin ta kowane irin ilimi ne na masumai ya saba ma addini. Fa za ta zamanto Allah ya umarce ta da wajibi ne ta bi mijinta, a daidai lokacin kuma laifi ne ta bi mijinta. Yaya kaga biyun nan ba za su haɗu ba. Dan haka miji ma'asumi sai ma'asumi. Da haka Imamu Ali, saboda kasancewar shi, Fatima ta Zahra, saboda kasancewar ta ma'asumiya ne, wasu suka ta zuwa neman auren ta, manzo Allah yana neman musu uzuri, amma bai ga musu ai ta ma'asumiya ne, ai da haka ku ba ma'asumai ba ne, ai sai ma'asumi. A'a, ba zai faɗa haka ba ai, sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka yana ta neman musu uzuri, yana ce lamarin ta a hannun Allah yake. Saboda haka ranan da a ɗakin Ummu Salma shi manzo Allah yake, bayan wasu sahabbai sun zo neman auren ta ba sai manzo Allah bai karɓa ba. Sai kamar yadda wasu ruwaye suka ce, sai wasu daga cikin su suka ce ma Imam Ali, da alamu ya nuna kai manzon Allah yake adana ma Fatima. Wasu haka suka ce. Wasu ruwayoyin kuma suka ce a'a, wani sahabi ya ce mishi a'a, kai ma ka je ka gwada. Sai ya kuka ce, suka ce yayi wanka, yayi sallah raka'a biyu, bayan yayi alwala sannan ya tafi wurin manzon Allah. Tana ɗakin Ummu Salma, yana ɗakin Ummu Salma sallallahu alaihi wa alihi. Bayan ya zauna a gabanta, ya zauna a gabansa, sun gaisa, sai dukar da kai, sai ce Ali, faɗi magana da ta kawo ka, da alamun kana da maudu'i, idan na ga kaman ka zo da wani abu. Ya ce ya Rasulullah, na zo neman auren yakka ne Fatima. Ummu Salma ta ce sai na ga albishir a fuskar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, na ga farin ciki a fuskar manzon Allah. Sai ce to jira ni, dan ya nuna mana marasim na aure ga yanda yake. Haƙƙin ya mace wajibi ne uba duk da haƙƙinsa sai da izinin shi zai aurar. To ita kuma sai da yaddanta ita ma za a yi mata auren, wanda dole sai wanda take so, in ne ba wani abu na shari'a ya zo ya ratsa ba. Saboda haka sai ta amince, ma'ana ubanta bai da haƙƙin ya mata aure ba da yaddanta ba, fiqhun mu haka ne. Wannan zancen na cewa uba yana da yancin ya aurar da yanta liman da yarsa liman sha'a wa bima sha'a, a mazhabin Ahlul Bait babu wannan. Wasu ma daga cikin fiqhun wanda ba malikiya ba, ba sai da wannan. Dole sai an nemi izini, amma kuma ita kuma za ta iya aurar da kanta ba, dole sai ubanta yadda. Wato izinin biyun dole ne, amma ita ba ba aurar da ita ga wanda ba ta so. To saboda haka nan sai je wurinta. A nan nakan gaya ma ɗalibai yan uwa, nakan ce musu inda yau Imam Ali ya je ya nemo aure a wani guri ne, to ai mai zuwa nemo auren? Ku gaya mu, wane ne zai je ya nemo auren? Wane ne zai shiga gaba ya nemo ma Imamu Ali auren? Annabi ne. Saboda gidan shi ta tsere da shekara 4 da tare da manzo Allah, ba su taɓa rabuwa ba manzo Allah ya bar duniya. A gida annabi ya girma, shi kanshi annabi hannun mahaifiyar Imamu Ali ya girma. Ma'ana bayan rasuwar mahaifiyarsa da rasuwar kakansa Abdul, yana ɗan shekara 8 tun da ya koma hannun Fatima da hannun Abu Talib. To a gida a ɗakin Fatima binta Asad ya zauna har ya isa aure, har ya aure.
Suna tare har Abu Talib ya rasu, har suka yi hijira, ita ma ta yi hijira. Da haka a ranar da Fatima bin Asad radiyallahu anha, wadda ta kasance mumina, ranar da ta bar duniya, manzo Allah sai da ya shiga kabarin ta kwanta yana kuka, yana ya rasa uwa a yau. Da girman sa an yi hijira zuwa Madina yan shekaru kafin ya bar duniya, amma yana kuka yana ya bar ya yi rashin uwa yau, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fatima binta Asad, mahaifiyar Imam Ali, ya kasance tana da 'ya'ya banda wanda manzon Allah yana nan cewa, kuma tana da wasu 'ya'ya a gefe, wasu manzon Allah ya girme su. To an ce a dare sai ta canza manzon Allah wuri sau biyu, sau uku, ko lokaci sau huɗu, saboda irin yanayin lokacin. Kuma manzon Allah wasu karamomi da wanda muke kira da mu'ujizozi sun bayyana a gare shi. Saboda haka na hassadan Larabawa zai iya tashi su zo su kashe shi ko wani abu. Saboda haka, dan gudun wai kan wannan ya faru, sai ta ɗauke shi a shimfiɗan shi, sai ta kai ɗanta taji. An san ya kwanta a nan, sai ta zo ta lallaba, ta janye shi, sai ta aje ɗanta. Wata ma'ana ta sadaukar da ɗanta a nan. Bayan wani lokaci kuma sai ta ƙara tashi, sai ta je ta zare shi kuma daga inda yake yana bacci, sai ta ɗauki ɗanta sai ta mayar. In ma wasu sun gano an kwantar da shi a nan, to in ma za su cutar da shi, su cutar da abin da ta haifa. Haka Fatima binta Asad ta kasance. Wannan gida mai tsarki wanda mala asaf tarihin musulmi ya gaza wurin nakalto ma da ya shi a tsakanin jama'a, za ka ga sadaukarwa ba kaɗan ba wayannan bayan Allah su kai. Gidan Abu Talib sun sadaukar ga wannan addinin. Shi kanshi Abu Talib ya sadaukar a wannan addinin, matarsa ta sadaukar ga wannan addinin, ƴaƴansa, ɗansa ne Ja'far Tayyar, ɗansa ne Ali bin Abi Talib, ɗansa ne Aqil, duk ƴaƴansa ne. Wannan mutanen sun sadaukar akan addini matuƙa gaya. Ja'far Tayyar hannunsa biyu aka yanke yaƙin Hunain, hannunsa biyu aka yanke. Tayyar din ma manzon Allah ne kira shi da yace Ja'far Allah ya masa fuka-fukai, a aljanna zai ringa tashi da mala'iku, saboda hannuwansa biyu aka yanke. Sannan a to kun gani lokacin nan da aka zo neman auren, ya je wurin ta ya nemi izinin ta, ya ce mata to Ali bin, ya ce mata Ali bin Abi Talib nan da kika sani, mai jihadi a tafarkin Allah, mai yawan ibada, mai kaza, ya dinga koda Ali bin Abi Talib a gaban ƴarsa Fatima. Manzon Allah ya zo neman aurenki, me kika gani? Sai ta murmushi ta dukar da kai. Sai manzon Allah ya kabbara yana faɗin sukutuha ridaha, sukutuha ridaha, sukutuha ridaha, so shirinta yaddanta, shirinta yaddanta. Saboda kunya na ya mace ba ta ni ina san shi dama, a ba ai da an yaka wai ga girin abun haka haka ne ko ba haka ba? Saboda ka alkunya na nan, kunya kwalliyar mace ce. Saboda haka nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ce mishi ka kawo abin da kake da shi, me kake da shi? Ya ce ban da komai ya Rasulullah, abin da nake da shi ina da takobi na masu kimar kuɗi ba, ina da doki na, sannan ina da zobe na na azurfa wanda shi ma mai tsada ne. Sai manzo Allah ya ce takobinka kana buƙata, da shi zaka yaki makiyin Allah, da shi zaka kare kanka, makaminka ne a irin wannan yanayin da irin wannan al'umman kana bukatan kariyar kai, dokin ka ma kana bukatan shi, shi yake ɗaukan kai kai ka wurare, kuma da shi kake yaki. Haka ne. Ya ce amma ka je ka ga yadda za ka yi da zobenka. Ya tafi wurin masu sayan irin wayannan kayayyaki din, wala Allah wasu ruwayoyi sun ce Usman bin Affan ya sayar da zoben sa dirhami 400 ko dinari 400, dinari 400 ya kawo ma ne, kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine sadakin Fatima. Da shi aka sai mata kayayyaki mutawadai, aka sai mata shimfiɗa, aka sai mata labule, aka sai mata tukwane na girki da kwanonin cin abinci, aka sai mata a wuraren tukwanen aje ruwa. Wayannan su da bukatun dole wanda suka zama dole, da murahu wanda za ta dafa abinci da shi, da abin sana'anta bread, dutsen nika irin nasu wanda ake sana'anta, ake yin gari sannan a kwaba na fulawa, garin sha'iri. Saboda Imam Ali kamar manzon Allah bai san daɗin, bai taɓa ɗanɗana birri ba. Sha'iri kala biyu ne, amin, alkama kala biyu ne. Akwai alkama wanda ake kira birri, akwai alkama wanda ake kira sha'iri, ita ce mai ƙarancin daraja. Kaman ka ce akwai shinkafa bature, akwai shinkafa gida. To a ce bai taɓa ɗanɗana shinkafar gwamnati ba, misali a ce maka, to bai taɓa sanin daɗin alkama na birri ba, shi dama abincin shi sha'iri. To haka ake faɗa ma manzo Allah, kake ga mai Imam Ali bai ma san test ɗin shi ba. To wannan da shi aka kai Fatima gida.
Fatima salamullahi alaiha ta kasance tana shara har jikinta, har tufafinta ya ƙura, tana share gida. Ta kasance tana mene? Ta kasance tana hura wuta har ƙaurin wuta a ji a jikinta. Ta kasance tana niƙa har hannunta ya bororo. Fatima yar manzan Allah, in akwai wani ɗan gata a doron duniya wanda Allah ya halitta, to bayan Fatima ne, saboda ita ce sababin da ta manzan Allah, kuma ita ce mafificiyar ƴaƴan manzan Allah. Manzan Allah ya faɗa da kansa. Amma ga irin halin da take ciki, dan ta ba da misalin macen kirki, dan manzan Allah ya raba gidan, ayyukan gidan kala biyu. Ya ce duk abin da ke wajen gida kai Ali kai za ka yi, duk abin da ke cikin gida ke zaki yi masa, ke zaki gyara shimfiɗu wurin kwanciya, ke zaki wanke yara, ke zaki wanke wanke, ke zaki dafa abinci, ke zaki shara. Shi kuma Ali kai zaka ɗebo ruwa daga waje, kai zaka nemo abinci ka kawo a waje. Ya raba haka nan, kuma haka aka rayu. Sai aka samar da wani gida, ya fi ƙarfin ka kira shi da gidan tubali da bulo. Sai Allah ya zaɓa wa manzon Allah wannan gidan. Wannan gidan ya zama shine gidan saƙo, gidan risala. In an ce Ahlul Baiti, to baitin Fatima Zahra salamullahi alaiha a cikin wannan al'umma. Saboda haka fi biyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkaru fiha ismu, misdaqin wannan gida ne, shine mafificin irin waɗannan gidaje din. Ahlul baitur nubuwa, ahlul baitur risala, duk abin da zaka ji ana ce maka na wannan ƴaƴan wannan gidan zaka ji sune Ahlul Bait, sune ashabul kisa'i, sune tsaikon daraja. Manzon Allah yana da gida biyu, yana da gidan tubali da ƙasa da sauransu da mata da sauran zuriya suke, sannan kuma yana da gidan saƙo wanda kuma nan in ka je da Fatima da Ali da Hassan da Husaini, sai shi manzon Allah ba wanda zaka gani a wannan lokacin, shi su kaɗai ne members na wannan gidan. Da haka lokacin da ya lulluɓe su da mayafinsa, lokacin da ya lulluɓe su da wannan bargon sakar Haibara, sai a wannan aya ta sauka ta ayatu tadhir, sai ce Allahumma haula'i ahlu baiti fadhhab anhum ar-rijsa fa tahhirhum tathhira. Ya Ubangiji, waɗannan sune ahlu baiti, ma'ana ahlu baitir risala, ahlu baitin nubuwa. Haka ne? To wannan kenan. Wannan ita ce Fatima salamullahi alaiha. To wanda take da irin wannan musalsalin wanda a rayuwar wayannan ma'asuman zaka gani. To ita Sayyida Maryam a lokacin ta, manzon Allah yana faɗin cewa ba dan akwai Ali ba da Fatima ba ta da miji, da sai dai ta zauna ba ta da miji kenan, da Hassan da Husaini sai dai iska ma Annabi Isa. Abinda nake son faɗa maka daga wannan ayan, dan uwa da yar uwa, shine cewa ba wani abu da ya gagara Allah ta'ala. Saboda haka Allah babu limit abin da zaka nema a gurin Allah subhanahu wataala. Duk abin da yake mumkini ne a kashin kanshi, duk abin da yake makaduri ne a kashin kanshi, mai yiwuwa ne za a iya suranta shi, to ka roƙi Allah subhanahu wataala kuma kaka yanke ƙauna, Allah zai baka. Allah wayannan sharuɗan da muke kallon su da sababba shi sababa su ai, in ya ga dama sai ya cire su. Ga Sayyida Maryamu aka waye gari babu wanda zai aure ta, ba wani masumi a doron ƙasa a lokacin ba Annabi Zakariya ba. Annabi Zakariya kuma yana auren wane? Yana auren ƴar gwaggwanta, yana auren gwaggwanta. Saboda haka nan kaga zancen aure babu tsakanin su. Saboda haka nan kuma ga tazara ta shekaru, saboda haka nan babu ma zancen ya aure ta, balle ya samu Annabi Isa ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam. Baraka kaddarawan Allah shine sai ta fa Allah subhanahu wa ta'ala la iskal, dan ma dan ya nuna ikon sa ne. Saboda haka nan ga ta nan ta haihu, wanda wayannan ayoyin da zamu kawo nan gaba insha Allah a lokaci mai zuwa suna ba da maka bayanin yanda ta haihu babu mene, yanda ta haihu babu abin nan, babu miji. Allah ya sa ta samu ciki kuma ta haihu Annabi Isa. Ga Annabi Isa nan babu. In kana kallon Annabi Isa bai da uba, to ya za Annabi Isa bai da uba? Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ko aya kake ganin Adam ko? Yace misalin Isa wurin Allah kamar misalin Adam ne, ya halicce shi daga ƙasa, yace da shi kun fayakunu. To shi kuma ba uwa, shi irin Maryamu ma babu wanda za ta yi ba. To daga ikon Allah ne haka. Allahu yaf'alu ma yasha, Allahu qadirun ala kulli shay. Saboda haka nan lokacin da Zakariya ya ga wannan mazahari mai kyau, Yanda abincin wani lokaci a gabanta. Saboda haka ya saba ma ka'idan yanda aka sani. Wani abin sai motsa shi ma son zuriya a cikin zuciyarsa. Haka ne? Saboda haka nan ya roƙi Allah subhanahu wata'ala. Amma menene ya gani tukuna? Ya ce, Allah ka bani zuriya saliha, Allah ka bani zuriya mai tsarki, Allah ka bani zuriya mai tsoron Allah, misal Maryam, kamar Maryam, bi haisu, ta yadda ta kuno ayatan, za ta zama aya wannan zuriya din, ala azamatin lahi, akan girman Allah, wa tauhidihi, da tauhidin Allah, wa ala ragama min kibar sinni Zakariya, duk kuwa da girman shekarun Zakariya, wa zaujati, da girman shekarun matarsa, wa bu'uduhuma, haka ne, wa bu'uduhuma min nahiyati tabi'iyya, da nisantar sa haihu, an yarzuqa tiflan, in zaka kalli ta dabi'a da yanda aka saba ne, to abu yayi nesa a ce sun samu zuriya, sun haifi jariri. Fa inna hubballahi, duk da haka nan ƙaunar Allah, wa mushahadatul fawakih, da yanda ya shaida kayayyakin marmari a tsariya, sababbi danyu, kayan marmari sabo, ba wanda aka aje aka nika ba, a'a, wanda aka tsinko shi daga jikin bishiya a daidai lokacin da babu bishiyar da zaka ce ga inda aka tsinto shi daga gare shi, fi gairu waqta, ba a lokacin shi ba, fi mihrabi ibadati Maryam, a mihraban bautan Maryama. To wadannan abubuwan atra qalbahu amalan, wannan sai suka cika zuciyar shi da fata da buri, bi imkan husulihi fi fasal shaykhukatihi, shi ma ya samu da fi samratul ubuwa, ya samu mene, ya samu natija na kasancewan shi uba a lokacin tsufa, ba a lokacin a to ga Allah ya ba Maryamu arzikin fawake da kayan marmari ba a lokacin zuwa. To haka Allah zai, Allah da ke azurtawa, ya ba mutum, ya iya baka abinci, ya iya baka kayan marmari ba na lokacin ba. Ga ya ba Maryamu. Allah Ubangiji, ni ma ka bani da a lokacin da a ka'idoji na ɗabi'a sun nuna na yi expiring akan samu da shekaru sun mun yawa, wanda tsoho ba zai haihu ba, sannan mata ta ba ta haihuwa, ita ma kuma shekaru sun mata yawa. Haka ne? Lidhalika raha yatadarra'a ila Allah, da ka je na kaskantar da kai ga Allah. Qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya ce ya Ubangiji, kai min baiwa daga gare ka na zurriya mai tsafta, zuriya tsaftatacciya mai tsarki, innaka sami'ud du'a, ya Allah kai mai jin addu'a ne. Lokaci mai tsawo bai wuce ban ji shak, lam yamdu waqtun tawilun, lokaci mai tsawo bai wuce ba, hatta ajaba Allahu du'a Zakariya, har Allah ya amsa ma Zakariya addu'ansa. Fanadathu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, sai mala'iku suka kira shi lokacin yana tsaye yana ibada a wurin bautansa, fi ma kana ya abudullaha fi mihrabi, a daidai lokacin da yake bautar Allah a wurin bautar. Sanadatul mala'ikatullahi, mala'ikun Allah suka kira shi, wa qalat lahu, suka ce masa, inna Allaha yubashshiruka bi mauludin, Allah yana maka albishir da abin haihuwa, ismuhu Yahya, sunansa Yahya. Bal annahum lam yaktafu bi hadhihi albishara, kai wani abu mai daɗi, ba su taƙaita da wannan albishir din ba, hatta zakaru lil maulidi khamsu sifatin, har sai da suka ambata ma abin da za a haifa sifofi guda biyar. Sifa na ɗaya, awwalan sawfa yu'minu bil masih, zai imani da Almasihu. Haka ne? Inna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah, sai Almasihu. Haka ne? Zai imani da Almasihu lokaci ɗaya shi suka yi. Haka ne? An ce ya girme mu Almasihu da wasu 'yan shekaru ne. Haka ne? Musaddiqan, yu'minu bil masih wa shidda azrahu, bal zai ƙarfafa bayansa, zai ƙarfafa sakonsa da hadal imani, da wannan imanin nashi, musaddiqan lima bi kalimatin min Allah. Wa kalimatullahi, kalmar Allah a nan huna wa fi mawadi'in ukhra min alqur'ani, da wasu gurare a cikin alqur'ani, sayaridu sharhuha, wa inda sharhin suna zuwa nan gaba. Sha'ani Almasihu salamullahi alaihi, Isa Almasihu salamullahi alaihi, Allah na kiran shi bi kalimatin min. Wa qad jaa fi tarikh, ya zo a cikin tarihi, anna Yahya, shi annabi Yahya, kana yakburu Isa sittati ashhur, wata 6 ba annabi Isa, ya girma annabi Isa da wata 6 rak annabi Yahya. Wa kana awwalu man amana bi, shine farkon wanda ya imani da annabi Isa alayhi salam, shi kuma annabin Allah ne. Haka ne? Wa idza kana qad ishtahara bainan nas bit-tuhuri wa zuhri, idan har ya tsarkaka tsakanin mutane da zuhudu na gudun duniya da tsarkin zuciya, Faqad kana li imanihi hadha bil masih, wannan imanin nashi da Almasihu ƙari akan wancan imanin shi da Isa Almasihu ya kasance yana da ta'asirun kabirun ala nas, yana da tasiri babba a tsakanin mutane. Haka ne, yana da tasiri babba tsakanin mutane fi tawjihihim, wurin fuskantar da su, wa hasihim, da kwadaitar da su, alal imani bihi, akan imani da shi Allah subhanahu wata'ala ko kuma da Annabi Isa alayhi salam. Wannan na dai kenan, zai imani da kalmar Allah, Annabi Isa. Abu na biyu da Allah yake faɗa, ba kawai za mu baka haihuwa ba, za mu baka kuma mai wannan siffa ƙari. Ita ce siffar sa yakunu min haythul ilm, ta fuskar ilmi, wal amal, da aiki, zai kasance qa'idan linnas, jagoran mutane, sayyidan. Sayyidan, za mu sa shi ya zama shugaba, jagora. Kama annahu sayafazu nafsahu min ash-shahawat al-jami'a, kamar yadda zai kare kansa daga sha'awoyi na duniya, wa an talawuth wa hubbud dunya, kuma daga gurbatuntuwa da son duniya zai tsarkake kansa. Wa hasuran, menene ma'ana al-hasur? Min al-hasri, daga hasru, ai allazi yada'u nafsahu mawdu'il mahasara, wanda yake aje kanshi a wurin da yake ya killatu, ya kewayu, aw allazi yamtanu an zawaj, ko wanda ya kama kansa daga aure gaba ɗaya, ana kiran shi hasur. Wa ila hadha zahaba ba'd al-mufassirin, wasu masu tafsiri zuwa ga wannan ra'ayin suka tafi, kama ushira ilaihi fi ba'd al-ahadith, kamar yadda yake kuma an yi ishara zuwa gare shi a cikin wasu hadisi. A zahiri shi ma malam ya tafi akan Annabi Yahaya bai ya aure ba, saboda ka killace kanshi daga aure. Shi kanshi Annabi Isa bai aure ba, ya bar duniya. So za mu zo mu faɗi yaya rashin aure zai zama falala a darasin gaba. Na huɗu da na biyar daga cikin abubuwan da suka keɓanci wannan abin haihuwa da za a samu shine sai kunu nabiyan, cewa zai kasance annabi. A wannan kalma din ta zo da sigar nakara, nabiyan, dan ya nuna girma. Haka ne, minas salihin, kuma cikin nagartattun mutane, nabiyan minas salihin. A tsakanin annabawan ma minas salihin akwai annabin da ba salihi ba ne? Zaka ce a'a, wannan salihi din yana ishara ne zuwa ga wani matsayi na annabawa, ba kowanne ba. Wato ba salihin sauran mutane da ba annabawa ba ne, a'a, tsakanin salihai kuma akwai salihi. In ka so ka ce a tsakanin annabawa akwai wanda yake salihi. Wannan ɗaya daga cikin fassarori ne, wasu kuma suna da wani fassara. Falamma sami'a Zakariya bi hadha, Zakariya bi hadha al-bishara, lokacin da Annabi Zakariya ya ji wannan albishir din, gharaka farihan, ya cika da farin ciki, wa sururan, da munna. Walam yamtalik nafsa, bai iya mallaken kansa ba, fi ikhfa'i ta'ajjubihi min zalika, wurin ɓoye mamakin sa akan haka. A'a, ya bayyana mamakin sa lokacin da ya ce rabbi anna yakunu li ghulamun, ya Allah, zan yi samu ɗa, wa qad balagani al-kibaru, girma ya kama ni, wa imra'ati aqirun, matata ba ta haihuwa, yaya za a yi haka? Fa ajabahu Allah ta'ala, sai Allah ya ansa masa. Me Allah ya ansa masa? Qala kadhalika yaf'alu, kadhalika Allah yaf'alu ma yasha, haka Allah yake aikata abin da yake. Lokacin da Zakariya ya ji wannan jawabi takaitacce wanda yake ishara zuwa ga nufuzin iradar Allah da mashi'ar Allah subhanahu wataala, ya ƙara samun ƙana'a akan abin da Allah subhanahu wataala da abin da Allah ya tanada. Amma ta yaya rashin aure ya zama fadila? Ta yaya rashin aure ya zama girma? Shine wannan darasin. Hal al'uzubatu fadila? Gorontaka ta zama daraja yanzu, ta zama ɗaukaka? In muka zuba yanzu kuma ƙwaro zai abin nan, a gani? Ko kuma sai mu sa wannan mai haka, wannan mai haka za mu iya. Okay, masha Allah, shukran lakum. Yawwa, darasi na ɗaya kenan cikin buhus da za a kawo a nan wurin, sai kuma darasin Yahaya da Isa kenan mun rufe. Gobe sai mu tashi a wato zama na gaba, sai mu tashi rabba ja'alli ayatan. Amma bari mu karanta wayannan nassosin. Hal al'uzubatu fadila? Shin gwarantaka ya zama fadila kuma? Kuna ya tabadar ila zihni su'al, wata tambaya tana za ta iya zuwa ƙwaƙwalwa cikin sauri cewa idza kana al-hasru huwa al-azuf, in ya zamanto al-hasru ma'anan shi rashin aure, al-azuf an zawaj, fa hal hadha mahmadatu, wani abin yabo ne wannan Yamtazu biha al-insan, ta yanda mutum zai iya keɓanta da shi har Allah na ambata, bi haythu yusafu biha Yahya, har ana siffanta annabi Yahya da shi. Fil jawab naqulu laysa hunaka ma yadullu ala anna al-hasr al-mazkur fil aya yaqsud bihi al-azuf an az-zawaj. Yace babu wani abu da ke nuna a cikin ayan da ke nuna kaucewa aure gaba ɗaya. Fal hadisul manqul, hadisin da aka ciro, bi hadha al-khusus laysa mawsuqa. To ashe ka ji ra'ayinsa, ya ce hadisin ba mawsuqi ba ne. Hadisin da aka ɗauko cewa ma'anan shi rashin aure, to ba amintaccen hadisi ba ne. Min haisu asanidi, ta fuskar isnadodin irin waɗannan hadisan. Fala yustab'ad an yakuna al-ma'na huwa al-azuf an ash-shahawat. Ba nesa ba ne izan kenan ma'ana ya zama ta biyu shine ya kauce al-hasur, ma'ana ya kauce daga sha'awoyi da san zukata da san duniya. Wannan shine ko abin da yake cikin sufofin wane? Sufofin zahirai. Wannan da ɗaya kenan. Abu na biyu, min al-muhtamal an yakun Yahya misal Isa, kuma ta yiwu annabi Yahya irin Isa ne. Laqad asha fi zurufin khassa, aha, ya rayu ne a wani yanayi na musamman, tsarratu ila tirhal min ajal tabligh risalati, wanda ya haifar masa da yayi tafiye tafiye da yawace yawace dan ya isar da saƙonsa. Fa qurra ila hayatul uzuba, wannan ya haifar masa da rayuwar kizurantaka da gaurantaka da rashin aure. Wa hadha la yumkinu an yakuna qanunan amman linnas, wannan baya zama gamammiyar doka ga kowa ga kowa don an sufati da ita a wani lokaci. Zai iya zama falala ga a wannan lokacin, a wannan yanayin, amma ba falala ga koyaushe ba. Haka ne? Fa iza madahahu Allahu li hadhihi sifa, in har Allah ya ambace shi, mun ga Allah ya ambace shi da wannan sifa din, fa zalika li annahu tahta dhaght dhurufihi. Haka ne? Wannan saboda yana ƙarƙashin takurawan yanayin da ya rayu ne. Azafa an zawaj, wannan shi ya fa mashi da kaucewa daga aure. Walakin nau tada fil waqti nafsi, sai dai a daidai lokacin kuma ya iya an yi hasuna nafsahu, ya iya kare kansa. Haka ne? Min zalali, daga gocewa, ta yanda wani sa ba zai iya haka ba, kamar yadda annabi Isa yi. Wa an yuhafiza ala taharatihi min at-talawus, ya kuma kiyaye tsarkinsa daga ya shiga datti, musamman irin na zinace zinace. Inna kanunan ziwa kanunun fidri, ai dokokin aure dokoki ne na fidira. Ba za ka ce ga wani addini da shi ya kawo aure ba, ba ka iya ba. Sai dai ka ce addinai sun zo suna daidaita aure. Addinin musulunci ba shi ya kawo aure ba. Addinin musulunci ya zo sa mutane na aure. Duk wani addini ya zo sa mutane na aure, sai dai very rough, tunda mutane ba su san rayuwarsu, ba su san me ya kamata ba, hankalin su ba ya riska. Saboda haka musulunci sai zo ya yi regulating din shi, ya sa masa dokoki, ya kyautata shi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka kanun ne fitri. Fala yumkinu fi ayyi dinin, ba zai yi ga kowane addini an yashra'a qanunan, an yushari'a qanunan diddahu, ya shar'anta wata doka sabanin abin da yake na fidira ba ne. Asalin halitta mutum haka yake. Yin aure ɗabi'antaccen abu ne ga rayuwar duk rayayye ma, an gane, ba kawai mutum ba. Wa alaihi, akan haka za mu ce fal uzuba laysa sifatun mahmuda, gaurantaka ba sifa bace abun godewa, la fil islam, ba a musulunci ba, wala fil adyan al ukhra, ba a wasu addinan ba. Amma wannan halin da waɗannan suka shiga falala ce ta kasance ta keɓantacciya gare su saboda irin yanayin da suka samu kansu a ciki da halin da suka samu kansu. Wannan darasi na ɗaya kenan. Ya fassara mana a ko da mun ɗauki akan cewa wa hasuran, wanda bai aure ba, to rashin aure bai kasance falala ga wasu ba, amma su ya kasance falala gare su saboda waɗannan dalila. Darasi na biyu, Annabi Yahya da Isa game da haka. Yahya, kalmar Yahya min alhayat wa ta'anil baqa hayyan, yana nufin a saura a raye. Wa qad tubirat hadhihi alkalma isman li annabi alazim, li hadha annabi alazim. An zaɓi wannan sunan ne, uktirat kenan, uktirat hadhihi alkalma, an zaɓi wannan kalma din ne isman, a matsayin suna, li hadha annabi alazim, ga wannan annabi babba. Wal maqsud bil hayati huna hiya al hayatu al madiyya wal hayatu al ma'nawiyya fi nur al iman wa maqam an nubuwa wal irtibat billah. Ma'anar rayuwa a nan tana nufin rayuwa ta zahiri wadda aka saba ganin ta, rayuwa ta zahiri, sannan rayuwa ta ma'anawiya kuma ta baɗini, da wadda take cike da hasken imani da matsayin annabta da alaka da Allah. Da haka ya zama Yahaya. To ma'ana rayuwar ta wannan fuskokin gaba ɗaya, shi yasa kaga immediately bayan ya ce mun bashi wannan sunan, ya jero kuma waɗancan sufofi din waɗanda na girma ne. Hazal ismu qad ikhtarahu Allah, Lahu, wannan sunan Allah ya zaɓan masa qabla an yulad, kafin a haife shi, kama ja'a fi al-aya sabi'a min surati Maryam, kafin a haife shi, kamar yadda ya zo aya ta 7 ta cikin surati Maryam: ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ya kai Zakariya, lalle muna maka albishir da wani yaro sunansa Yahaya, kafin shi ba mu taɓa amfana da wannan sunan ba, mu taɓa sama kowa wannan sunan ba. Qulna fi ma sabaqa, mun faɗa a baya, anna Zakariya talaba min rabbih dhurriya, shi annabi Zakariya ya nemi zuriya ma kansa daga ubangijinsa, min an yi ba'da an shahadaha, an shahada ma nalatu Maryamu, bayan ya shaida abin da Maryamu ta samu, min ata'in ma'anawi, na bayarwa na baɗini, na ma'anawiya, as-sari ko kuma sari'u, cikin sauri sai gashi. Wala isr zalika, a sakamakon haka ne, wahaba Allahu lahu waladan, Allah ya bashi da shabihan bi Isa, wanda ya kama da Annabi Isa, saboda haka ya roƙa, bin Maryam, fi kathirin min sifat, a cikin sifofin su masu yawa suna da gamayya, fin nubuwa wa huma sagiran, annabta suna ƙananan yara duk su biyun. Wa atainahu hukma sabiyya, Annabi Isa kuwa ya sanar da annabtan shi tun yana tsumman goyo. Haka ne, kun ga kenan annabawa suna ƙananan yara, Allah ya ba shi wannan. Wa fi ma'ana ismaihima, a ma'anan sunansu Isa da Yahaya, dukkan su kilahuma bi ma'anar baqa hayya, dukkan su ma'anan su a saura raye. Shi kanshi Isa ma'anansa kenan, an gane? Wa fi tahiyyatin wa salamullahi alaihim, da gaisuwa da sallama ga Allah, daga Allah, alaihima akan su, fi marahil salat, a marhaloli guda uku. Fa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Duka wannan ya zo a ciki, alwulada wal maut wal hashar. To kaga ne duka Allah ya musu sallama. Annabi Yahaya kaga ambatan haka, Annabi Isa ma kaga ambatan haka. Haka ne? Wa wujuhat nazar ukhra, Sheikh Makarim yake cewa da ma wasu fuskokin za a ga suna da kamanceceniya. Darasi na uku bayan darasin Annabi Yahaya da Annabi Isa daga mayyar su. Abu na uku fi hadhihi al-aya, a wannan aya, ku saurara da kyau, darasi ne na akhlaq mai kyau ya shafe mu. Yasifu Zakariya shaykhukatahu bi qawlihi wa qad balagani al-kibar. Anan wurin ya siffanta tsufan shi da cewa laqad wa qad balagtu min al-kibar, laqad balagani al-kibar, haƙiƙa girma ya zo min. Sai siffanta girman ne ya same shi. Haka ne, kun lura da wannan? Walakin fil ayati tasi'a min surati Maryam, sai dai aya ta 9 ta cikin surati Maryam yana cewa mene? Wa qad balagtu min al-kibari atiya, na nausa a shekaru. Haka yake cewa, na nausa a shekaru. Anan kenan shine ba girman ne ya zo masa ba, shine ya je ma girma. Balagtu, wancan kun balagani al-kibaru, nan ko balagtu al-kibar. To kaga kenan ni na kai, ni na je zuwa ga da shekaru din, can kuma shekarun su ne suka zo zuwa gare ni. To wayannan ayoyin guda biyu duka ka duba lataif na Alqur'ani mai girma. Yace wala fal ibaratu al-ula, ibara ta farko, wa qad balagani al-kibaru, ibara ta farko ta'ani anna al-kibar qad wasalani, cewa girma ya zo min ne. Haka ne? Wasaniya, ta biyu kuma tana cewa anni wasaltu al-kibar, ni ne na isa zuwa girma. Wancan ya ce girma ya zo min, wannan kuma ya ce ni na je ma girma. Haka ne? Wala Allah hadha al-ikhtilaf wannan fi ta'bir, kila wannan sabanin na ta'biri na magana, ya'udu, yana komawa ne ila anna al-insana, kan cewa mutum kullama taqaddama nahwa al-kibar, duk lokacin da ya gabaci girma, ma'ana duk lokacin da ya gabata zuwa ga girma, shekaru suka yi gaba, yana yin shekaru, to daidai wannan lokacin ya taqaddamul kibar wal mautu nahwahu aidan. To shi ma shekaru kuma da mutuwa kuma su ma suna zuwa gare shi. A lokacin da shi yake dimfaran girma da shekaru, to kuma mutuwa da shekaru su ma suna zuwa masa ne, to tare ake zuwa har za a haɗe. Kun gane wannan guda biyu? Alqur'ani baya zaɓen magana ya gabatar ya jinkirta. Duk abin da kaga Alqur'ani yayi, saboda zancen Allah ne, akwai zaɓin kalma, akwai kuma manufa a kowane abu Allah yayi. Bari ku ji wannan magana din. Bari mu je mihrabin wane? Bari mu je mihrabin Amirul Mu'minina salamullahi alaihi.
Almajirin manzon Allah na farko wanda ya fi kowa fahimtar Qur'ani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh yana ɗauko mana ya ce kama qala Ali alaihi salam. Bari ku ji zancen Imam Ali a cikin Nahjul Balaga, a cikin Kalimatul Qisar, a shafi na 38. Mai Amirul Mu'minin yake faɗa cikin hikima, yana cewa idza kunta fi idbarin wal maut fi iqbalin fama asra al multaqa. Idan ya zamanto an tafi idbar, kai kana tafiya, kana juya baya, kana wucewa, kana barin abin nan ko wato rayuwarka tana tafiya, kana nausan, kana ƙara shekaru, mutuwa kuma tana dumfarowa. Ya ce to me yafi saurin wata ran a haɗe? In har kai kana tahowa, ina mutuwa tana tahowa, to ko tarar sai an haɗe ka. Haka rayuwa take. Muna tafiya ne zuwa ga ina? Zuwa ga mutuwa, zuwa ga tsufa, zuwa ga mutuwa. Tsufa da mutuwa suna taho mana, saboda haka za a haɗe wata rana dole. Idan aka haɗe sai ka ga alamun sun fara bayyana, wata ran gwaram sai ka ji shi kenan ana cewa za ka ai jiya aka kai shi rami, ai jiyan nan ya bar duniya. Haka za ka ji ana faɗa. Haka Allah yake abinsa. Aminu mu ne faɗa wannan. Sai na huɗu na ƙarshe, al-ghulamu al-fatah. Ma'anan al-ghulamu a nan wani matashi yaro, allazi farra sharibahu, wanda wurin shi ya fara fitar da gashi. Wa aqir min uqir, bi ma'ana min uqr, bi ma'ana al-asal wal asas, asalin sa asasi, aw bi ma'ana al-hab, ko kuma kamewa. Wa wasafu al-mar'a allati la talid, lokacin da ake siffanta matar da ba ta haihuwa, bi annaha aqirun, da cewa aqir ce, ya'ani annaha wasalat ila aqriha, ma'ana ta kai akarinta, wantahat, lamarinta ya kare na haihuwa. Aw annaha habasat an hubisat an alwalada, ko an kame ta daga haihuwa, duk ma'anar zake haka ne. Wa qad yasalu sa'ilu, mai tambaya na iya tambaya, limaza stawla idan al'ajabu ala Zakariya ma annahu alimun bi qudratillah? Ta yaya Zakariya zai mamaki tare da ya san kudurar Allah? Ya zai mamaki yayi wannan tambaya tare da ya san kudurar Allah allati la tantahi, kudurar Allah wanda ba ta kare? Annabi ne daga annabawan Allah, ilimin sa da kudurar Allah ya fi na kowa a wannan lokacin. Yattadihu aljawab birruju'i ila al-ayat al-ukhra. Amsa din yana za a iya fahimtar sa ne idan aka koma wasu ayoyin. Kana yuridu an ya'rifa kayfa yumkinu limra'atin aqir, ya kasance yana son ta yadda ta yaya za a kasance macen da ba ta haihuwa, khalafat wara'aha sanawat adida ba'd sinni li'as, bayan shekarun yanke ƙauna ma ta nausa ta bar shekaru da yawa bayan ta. Shi za a irin wannan te ciki ya ta haihu? Abin da yake tambaya kenan, ta yaya za a yi? Kudurar Allah din tana nan, amma kudurar Allah yana da kaifiyoyi, kaifiya yake nema ya sani. Mallazi ya taghayyar fiha, menene zai sauya a cikin ta? Za a maida ta yarinya ne? Menene zai faru to har ta ciki? Shine yake tambaya, wajen yake tambaya. Ba wai kudurar Allah ne bai sani ba, ya san kudurar Allah, amma kudurar Allah a wannan wurin yana da fuskoki ai, ta yadda Allah zai yi. To yana son ya san ta yaya Allah zai haka. A tarju ilaiha al'ada shahariya, shin al'adar ta na wata wata ne zai dawo mata, ka sa'irin nisa'il mutawassilatul um, kamar sauran mata masu matsakaicin shekaru? Am annaha satahmal bi sura ukhra, ko a satahmil, za ta ɗauki ciki ne da wata sura? To ya za a yi? Abin da yake tambaya. Kuma innal imana bi qudratillahi ghayr shuhud wal mashahid. Sannan imani da kudrar Allah ba nufin kaga abu karara, ba nufin haka. Zakariya kana yuridu an yabluga imanahu mablaga shuhud, yana Zakariya kasance yana son imanin shi kai marhalan shaidawa, kamar yadda Annabi Ibrahim ya nema. Misal Ibrahim allazi kana mu'minan bil ma'ad, Annabi Ibrahim ya kasance ya imani da tashi ma'adi, walakinahu talaba al mushahada, amma ya ce Ubangiji ka nuna mu, arini kaifa tuhil maut, haka ne, nuna min ya kake raye matattu. Dan kar wani ma ya soki Ibrahima ai ta tawile tawile. Allah ya tambaye shi ya ce baka imani ba ne? Abin da zai je zukatan wasu ya bashi daman ya warware kansa, shi ma Allah ya san ya imani. Amma me yasa ya masa da wannan tambaya? Yace li tadama inna qalbi. Saboda ka ya ba kowa amsa, duk wanda yake da wata tambaya, to Allah ba shi dama ka yi tambaya, ka amsa tambayar da za ta tilasta kanta a cikin zukatan wasu. Saboda haka nan sai Allah ya masa tambaya ya amsa. Walakinahu talaba al-mushahada, da haka yana ne shaida. Kana yurida an yasla ila hadhihi al-marhala min al-iman, yana so ne isa zuwa ga wannan marhala na mushahada na imani. Haka ne, da haka nan wurin neman haka Ya nema haka nan. Kana yuridu an yasla ila hadhihi al-marhala min al-iman wa annahu li amrin tabi'iyyin an yufakkir, la amrun tabi'iyyun an yufakkir al-insan idza ma sadafahu amrun khariqun lil qawanin at-tabi'iyya. Yace sanannen abu ne, al'amari ne na ɗabi'a mutum yayi tunani a duk lokacin da ya ci karo da wani lamari wanda ya saba ma dokokin ɗabi'a, fi kayfiyatu usul zalika, ya tambayi kansa yaya haka zai faru. Wa yawaddu annahu ra'a dalilan hissiyan ala zalika, zai kuma so a bashi wani dalili wanda zai iya malmusu ne, wani dalili wanda zai iya taba shi ha akan wannan. To abin da kawai ya zo nema kenan. Saboda haka nan Annabi Zakariya ba wai bai yi imani ba ne ko kuma a'a, wal iyazu billah, imanin shi takaitacce ne, a'a, ba haka nan ba ne. Kun ji abin da yake nufi. Da haka muna roƙo Allah subhanahu wataala, Allah Ubangiji ya sa ya zamanto mun amfana da wannan kissa, kuma Allah ya sanya Alqur'ani ya zamanto hasken zukatanmu da alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shukran lakum. Wannan yana faɗin Imam Hussein da Imam Hassan, matansu ma suna a'a, masumai mata ƙwaya biyu ne tal, daga Sayyida Maryamu sai wane? Sai Sayyida Fadima. Saboda haka na a cikin matan masumai, annabawa matansu ba masumai ba ne ba. Annabi Muhammadu matansa ba masumai ba ne. Da haka zaka ji Qur'ani ma yana magana, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i litaqaytunna. Haka ne, har ma ya buga musu, ya ku mata annabi, ba kusance kamar sauran matan ba kun ji tsoron Allah. Kaga tsoron Allah kenan ai shine shi zai fifita su a wurin sauran mata. Daraja da muke gani na matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, muna musu darajar kallon darajar aure ne da annabi, ba kallon darajar sun isa zuwa ga Allah haka nan dan kawai mujarradin auren ba. A'a, alaƙar su da annabi da cewa su hara'irin nabi ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam matansa wani maudu'i ne nasa wanda ya keɓance. Dan haka ne Shi'a suke faɗi, kuma wannan ra'ayin na Shi'a ne a iyaka sani, suke cewa matan annabawa ba sa aikata alfasha, kariya ga annabawa. Ba zai yiwu ba matar annabi ta aikata alfasha. Da haka zaka ga hatta matar Lutu ba ta aikata irin aikin mutanen Annabi Lutu. Ita mai haɗawa ce. In Annabi Lutu ya baki, za ta sanar da su, tana da hanyar da za ta sanar da su har ta haɗa alfasha, amma ita ba ta iya aikata alfasha. Da haka muke cewa matan annabawa suna ma iya zama kafirai, kamar matan Nuh da matan Lut. Wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut kanata tahta abdayn min ibadina salihain fa khanatahuma. To wannan khiyana din, muna ba da misali ga fandararrun mata, muna ba da misali ga matan Nuhu da matan Lutu a cikin suratul Tahrim na Alqur'ani. Sun kasance ƙarƙashin bayi biyu daga bayan musalihai, sai suka ha'ince su. Walan yughni anhum min Allah shay'a. Annabawan nan bi ba su wadata musu komai a wurin Allah. Wa qulna dukhulan nara ma'a dakhil, muka ce ku shiga wuta tare da masu shiga. Wayannan watan guda biyu sun shiga wuta tare da masu shiga, tare da mazan su annabawa ne. To fa khanatahuma, me yake irin hiyana suka yi musu? Wasu ruwayoyin sai suna cewa mata wai Kan'ana ba dan Annabi Nuhu ba ne, matarsa ta ha'ince shi, ta ji ta ciki don ta haifa. Matar Annabi Lutu wal iyazu billahi suna ganin tana aikata wannan abu. Subhanallah. Mu ko muka ce a Shi'a, muka ce matan annabawa ba su alfasha saboda kariya ga annabawan. Ta iya ma zama kafirai kamar matan Nuhu daga matan. Wannan aya kuma da Allah yake ce yana buga misali ga wannan din, matan manzon Allah yake buga ma wannan misali a cikin suratul Tahrim. Ya ayyuhan nabi lima tuharrim ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika, cikin wannan da aka yi ba haka ne. Saboda a kansu ne yake buga wannan, har ma Allah yana ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tatazahara alayhi fa inna Allaha mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minin. Haka ne. To kun ga ashe ke da matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gurin mu kararru ne. Wannan ya kawo mu zancen ifiki, cewa ifiki, subhanallah, zaka ji wasu mutane a wurin ƙoƙarin su Su yi ƙarya ma mazhabin Ahlul Bait, mabiya 'yan gidan manzon Allah, dan su nesanta al'umma ko su nesanta fahimtar jama'a ga shi'ar Ahlul Bait. Suna ƙoƙarin su gaya musu wai suna su wai 'yan shi'a suna sukan matan manzon Allah, musamman Ummul Mu'minin Aisha, suna sukanta da abin da munafukai suka yada, wanda Allah ya barranta ta a cikin suratul Nuri. Wal iyazu billah. Mu mun ce matan annaba ba sa ma'aikata alfasha, saboda haka Aisha ta tsarkaka da ta aikata wannan alfasha din da ake zargin ta. Munafukai ne suka yada wannan. A wurin yan shi'a bilhassal ba munafukai ba su yada labari akan mummunan abu akan Ummul Mu'minin Aisha ba. Akan wa suka yada wannan mummunan labari? Akan Mariyatul Qibtiyya, cewa Ibrahima da ta haifar ma manzan Allah ba ɗan annabi ba. Ka ji abin da ya faru akan Mariyatul Qibtiyya, munafukai suka ɗauki wannan. Wala Allah an samu wasu mata daga cikin gidan annabi sun ɗan shiga cikin wannan zargi din, amma su harka kishi ce. Amma waɗanda suka ɗaukaka wannan abin suka yaɗa shi a duniya su ne munafukai. Sannan Allah ya saukar da suratul Nuri, yana wane? Yana barranta matan, yana barranta Mariyatul Qibtiyya daga abin da munafukai suka yada na cewa ta yi alfasha da cewa Ibrahimu ba don annabi ba. Asalan ma ba ma akan Aisha ma ayin ta sauka ba. Ayoyin suratul Nur ba akan Aisha Ummul Mu'minin Aisha sauka. Masu son su gane cewa ‘yan shi'a suna martaba matan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam saboda darajar manzan Allah. Amma idan kuma ɗaya daga cikinsu ce wani abu wanda yake wannan abun na zargi ne, Ƙur'ani ya ce a yi saɓanin shi, to sukan kalli wannan abun su hukunta mata wannan abun, su ce kuma ba daidai aka yi ba, iyakanta kenan. Wannan kuma Ƙur'ani shi ya fara fitowa ya naƙadin wannan. Kuma ga ayan nan, ana ayoyin nan, ana al-lailu wa atrafan nahar. Misali, Allah yana cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina wa mati'akunna wa usarihakunna sarahan jamila. Haka ne ko a cikin suratul Ahzabi? Ya kuma ta annabi, in kun kasance kuna son kyalkyalen, kuna son rayuwar duniya ne da kyalkyalanta, ku zo in ba ku ji yadda ku daɗin duniya, in sallame ku sallama mai kyau. Wannan akwai abin da ya faru sannan ayat ta zaka, ko haka nan kawai Allah ke faɗan wannan magana? Allah yana cewa misali: wa man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'if laha al'azaba dhifai. Wanda ya zo da alfasha, wanda ta zo da alfasha daga cikin ku bayyananniya, to Allah zai ninka mata azabar so biyu. Lada ma Allah kuma ya ce wanda ta yi abin kirki, wanda inda ba matar manzo bace ta irin wannan, za a bata lada, to ita kuma za a ninka mata biyu saboda ta kiyaye ladubban zama ƙarƙashin annabi. Wadda ta saba ma Allah, ta saba ma, ta kuma keta hurumin zama a ƙarƙashin manzon Allah, da ka ta cancanci azaba ninke biyu. In ta yi aikin kirki kuma ta cancanci lada ninke biyu saboda ta kiyaye martaban gidan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan shine mantikin Qur'ani gaba ɗaya, kuma shine mantikin da shi'a suke zauna akai akan shi kuma suka gina akidar su. Amma a zarge su da cewa sun ce kaza Ummul Mu'minin Aisha, insha Allah next zaman da za mu yi zan karanta abin da malaman shi'a suka ce dangane da sahabbai, dangane da matan manzon Allah. Wannan ita ce akidar shi'a. Duk wanda ya dangana ma yan shi'a sabanin haka, to ya dangana musu abin da yake zalunci ne, ƙarya ne, ƙage ne, ba ita ce akidar su ba daga malamai. Haka nan in jahili ne ma a shi'a din, to ga abin da kuma malamai marja'ai da kamfin ɗinsu rayayyu, mu wanda ba a takalidi da matacce a matakin farko, rayayyu ake takalidi da shi. To ga abin da sun marji'an shi'a suka tafi akai. Duk wanda yake son ya hukunta yan shi'a, ya hukunta su da akan wayannan mawdu'an, ya hukunta su da akan abin da malamai suka tafi akai da yadda malamai suka fassara nasosi, ba ya faɗa abin da ya ga dama. Amma mai son kuma ita taro al'umma ne, wannan kuma za ka iya hana shi ba, sai dai muna gaya masa ba zai nasara ba. Al'ummar annabi za ta ci gaba da zama al'ummar annabi da yaddan Allah. Yan shi'a za su kai hankali nesa, su zamanto sun kau da kai daga dukkan abin da ake dangana musu na ƙarairayi, tunda sun san sun barranta da su. Yan sunna kuma su ma haka nan sun barranta daga dangana ƙarairayi. Waɗanda suke dangana ma mabiya yan shi'ar Ahlul Bait ƙarairayi su ne waɗanda suka dinga dangana ma sufaye da sauran ɓangarorin musulmi kuma ƙarairayi. Shekaru da ba a shi'a, da ba a san shi'a a nan ba, ko lokacin ba a shi'a a Najeriya, halas ya ka zauna lafiya. Ba cewa su mushrikai ba ne, kafirai ne, wane ne, ba Ba kaga ƙarya ba. Wasu mutane ai sun ce Salatul Fati ta fi wane ne, wasu mutane sun ce wane ne ya fi Allah, wani sun ce ba duk ba faɗo irin wannan maganganun ba da a dinga yanko maka ma wasu takardu ana gaya maka ka duba Jawahir Ma'ani, Fatawar Rabbani, Munyatul Murid, Irshadatul Rabbaniya, wani duk ba akwai ba. Mu da kanmu muka koma muna neman wayan abubuwa wannan littattafai da a ƙarshe muka fahimci daga abin da ba su fahimci ma me yake nufi ba, kai sai abin da babu shi ɗungo kawai suna juna ne wahayin ƙage da wahayin ƙarya na shaidanci. Ubangiji Allah ya kare mu, Ubangiji Allah ya ba mu daman aiki da abin da muke fahimta, Allah ya ba mu daman kadami akan abin da muke karanta daga Alkur'ani, ya zamanto mun gabata wurin aikata shi, mun yi zurfi wurin aikata shi don mu samu tsira ranar lahira. Allah ya saukar mana da albarkatu a ƙasar mu, ya kare mana ƙasar mu. Allah Ubangiji, wanda suke muku tungula ma ƙasar mu, Allah ka koma musu da aniyar su gare su. Allah Ubangiji, ka kare mana cibiyar mu na ibada, ka kare mana gidajen mu, ka kare mana rayuwar mu daga dukkan wani mummunan gani. Allahumma نعوذ بك من وفاء السفر وكآبة المنقلب ومن سوء المنظر في المال والأهل. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل، ولا يجمعهما أحد غيرك، لأن المستخلف لا يكون مستصحب والمستصحب لا يكون مستخلف. إن الله ولي التوفيق، وصلى اللهم على محمد وآله الطاهرين.